أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan bidiyo zai ci gaba da magana akan speed. In ba a manta ba, mun yi magana akan abin da ya shafi uniform speed a darasin da muka yi a baya, wanda a wannan darasi kuma za mu yi magana akan non-uniform speed. Mun ce non-uniform speed shi kuma shine kishiyar wancan. Idan wannan shine bidiyon ka na farko, ka koma ka kalli bidiyo na baya da muka yi akan non-uniform speed, wanda yana cikin wannan ainihin wato playlist ɗin. So non-uniform speed shine speed da wani abu zai yi wanda zai ci tazaran wuri mabambanta, amma lokuta iri ɗaya. Misali, non-uniform speed is the speed of an object traveled on equal distances within equal interval of time. Wannan shine ma'anar non-uniform speed. Ainifin shi motsi ne, speed ne na wani abu wanda ya yi tafiyar on equal distances, ma'ana ya yi tafiyar wuri mabambanta, zango mabambancin zango. An gane ko? An ce zango, daga wuri zuwa wuri shine zango. So ya ci zanguna mabambanta within equal interval of time, a cikin wato lokutan da suke iri ɗaya. Misali kenan, a wannan abin da za mu iya fahimta shine wato tafiyar shi tana bambanta daga zango zuwa zango, amma lokacin da yake ɗauka na ya ainihin wato covering zango zuwa zango, lokutan iri ɗaya ne. Misali, mu ce wani mutum zai tashi daga Abuja zai je Kaduna, nan ne Kaduna. A tsakanin Abuja da Kaduna akwai ƙauyuka. Misali, a tafiyan shi na farko daga zango ƙauye A da ƙauye B, misali wa'innan su ne ƙauyukan da za ka wuce kafin ka je. So daga garin Abuja zuwa ƙauye A sai ya ci ainihin wato 4 kilometers misali. Daga ƙauye A zuwa ƙauye B kuma sai ya ci 6 kilometers. Daga ƙauye B zuwa cikin Kaduna sai ya ci ainihin wato, mu ce ainihin wato 8 kilometers. Ina fata an gane. So kun ga, amma daga Abuja zuwa ƙauye A ya yi wannan tafiyar a cikin awa 2 ne. Daga ƙauye A zuwa ƙauye B shi ma ya yi tafiyar a cikin awa 2 ne. Daga ƙauye B zuwa Kaduna ya yi tafiyar a cikin awa 2 ne. Ina fatan an gane. So in kun lura, tsakanin zangon Abuja zuwa wannan A ɗin nan, wannan zangon kilomita 4 ya ci, amma a cikin awa 2 kuma. Sannan a tsakanin wannan zangon A da B kilomita 6 ya yi kuma a cikin awa 2. So kun ga lokutan iri ɗaya ne, awa 2 ne, nan ma awa 2. Sannan tsakanin wannan zuwa Kaduna shi ma awa 2 ne, amma zangon, tazarar zangon daban ne. So kun ga a irin wannan yanayin Shi ake ce ma non-uniform speed. So yanzu idan za mu ainihin gano ainihin wato irin wannan non-uniform speed ɗin, wato abu ne mai wuya matuƙar gaya mu ce ga takamaiman tafiyan da ya yi a daidai lokaci kaza in ba mun yi amfani da wasu hanyoyi ba. Za mu ji hanyoyin insha Allah. So misali yanzu a nan ainihin wato, okay, kafin nan, me ke haddasa irin wannan non-uniform speed ɗin? Abubuwan da suke jaza shi suna da ɗan yawa, amma kaman daga cikinsu akwai friction, ma'ana gogayya. Yanayin yadda abu yake gogayya da wasu abubuwa a hanyar tafiya yakan jaza masa sauri ko rashin sauri. Haka nan akwai ainihin wato applied force. In tafiya ce ta mota, lokacin da ka taka totur ɗin motarka, accelerator ɗinka, ka ga motar za ta zabura ta ƙara tafiya, which means kenan ka ga za ka ƙara sauri. Ina fata an gane. So ka ga speed ɗinka zai zama non-uniform speed ne. Haka nan lokacin da ka ɗaga ƙafanka, motan zai zamto ta rage tafiya, ka ga dole an samu non-uniform speed a nan wurin. Sannan gravity ma yana haddasa non-uniform speed, ma'ana idan abu yana wato maganaɗisu da ƙasa take amfani da shi domin jan abu ya taho ƙasa, shi ma yana haddasa non-uniform speed. So lokacin da aka samu ainihin wato non-uniform speed, to akwai abin da ake ce ma acceleration, wanda za mu yi bayanin shi a nan gaba, suna da alaƙa da juna. So irin wannan ɗabi'ar ta ainihin wato non-uniform speed ta sa abu ne mai matuƙar wahala mu iya tantance tafiyar da wani abu ya yi a daidai lokaci kaza, ko kuma a daidai ainihin wato kilomita kaza ya yi a daidai wuri kaza. Abu ne mai wuya, sai dai mu yi amfani da yanayi guda biyu. Ko dai mu yi amfani da average speed mu gane tafiyar da ya yi, wanda shi kuma average speed baya gaya mana exact, ma'ana haƙiƙanin tafiyar da ya yi, yana gaya mana summary value ne na wannan tafiya. Misali, a irin wannan yanayin, ka ga kamar misali in muna son mu gane average speed na wannan tafiyar gaba ɗaya, so za mu tara distances ɗin, ka ga huɗu a tara da shida a tara da takwas, wanda zai baka 18 kenan. Lokutan su ma sai mu tara, sai mu raba shida, saboda biyu a tara da biyu a tara da biyu, wannan zai baka uku. Kenan ya yi tafiyan ainihin wato 3 kilometers per hour. To amma wannan 3 kilometers per hour ɗin baya ba mu haƙiƙanin tafiyar da ya yi a kowane lokaci. Kawai abin da ya ba mu average value summary ne na ainihin wato abin da muka tafiyar da wannan abun ya yi. Saboda kun ga a nan kawai abin da wannan yake gaya mana, a kowace tazara aƙalla ya yi tafiyar kilomita 3, wanda gaskiya ne, kuma a kowace tazara nan huɗu ce, nan shida ne, nan takwas ne. Ina fata an gane. So ka ga ba exact, wato takamaiman haƙiƙanin wato tafiyar ne yake gaya mana ba shi average speed. So ko kuma mu yi amfani da, in ba mu yi amfani da wannan ba, tunda ba za mu iya gane haƙiƙanin wato number guda ɗaya da za mu iya cewa ya yi tafiyan kilomita kaza ne a wannan ba, to sai mu yi amfani da abin da ake ce ma instantaneous speed. Shi instantaneous speed is the speed of an object at a specific instant. Shine instantaneous speed, ma'ana speed tafiyar, ma'ana tafiyar da wani abu ya yi a takamaiman lokaci. Ma'ana a ce okay, lokaci daidai ƙarfe 4 yana daidai wuri kaza. Ina fata an gane. Yawwa, to wannan shine kawai yayi tafiya kenan daidai ƙarfe 4 yayi. In ka duba speedometer na mota, so zai shi yana gaya maka A daidai wannan lokacin ga tafiyar da kake yi. So kun ga wannan shine ainihin kawai abin da za mu iya ganewa. Shi kuma wannan za mu yi amfani da graph ne domin mu iya gane shi. Misali, muna da values ɗinmu, misali values ɗinmu, sai mu ce time ne nan, nan distance, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 2, sai mu ce 4, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So kun ga a lokacin yana zero, tafiyan shi ma is zero, bai fara tafiya ba. Amma minti na farko ya ci kilomita 2. So sai mu yi haka. A minti na biyu ya ci kilomita 4. A minti na uku ya ci kilomita 6. A minti na huɗu ya ci kilomita 7. So kun ga in muka ce mu haɗe, ku lura da wani abu. Kun ga in kun lura, shi wannan slope ɗin bai zama straight ba, ainihin wato ya karkace. So duk lokacin da ka samu slope ɗinka ya karkace, wannan yana gaya maka cewa tafiyan da aka yi is non-uniform speed. Kun gani, bai kasance haka ba straight. Ina fata an gane. So duk lokacin da ka ga slope irin wannan, to yana gaya maka cewa speed ɗin is non-uniform speed. So a nan idan yanzu muna son mu gano tafiyar da ya yi da instantaneous speed ɗin shi, sai ka zaɓi inda, wato minti awan da kake so, a daidai lokaci kaza tafiyan me yayi. Misali, ina so in gano daidai a awa 3, to sai in daga nan sai in ɗauki layi straight in je in yi alama a wajen. To ga alama na yi. So akwai abin da ake ce ma tangent. Shi tangent shine wani miƙaƙƙen layi da ya yi slanting, ma'ana da ya karkace, shine tangent. So in ana buƙatar in ja wannan tangent ɗin ya zo, kar ya taɓa wannan curve ɗin, wannan slope ɗin nawa. Ana son ya taɓa ita alamar da na yi ne kawai. Ina fata an gane. Kun ga bai taɓa ainihin wato. So yanzu sai in zaɓi wurare guda biyu wanda a jikin shi tangent line ɗin shi zan yi amfani da shi. In zaɓi wuri, kamar misali bari in ɗauki wannan point ɗin, in ɗauki wannan point ɗin. So wannan point ɗin sai in ja layi ya taho ƙasa, wannan ma in ja layi ya taho ƙasa. An gani? Ga inda nake targeting nan. Na ja layuka guda biyu waɗanda suke vertical, wanda suna taɓa shi tangent line ɗina, ba curve ɗin suke taɓawa ba. So sannan kuma a jikin wannan sai in ja layi ya taho ya zo ya taɓa nan, wannan ma in ja layi ya zo ya taɓa nan, nan ma sai in miƙar da shi haka. So yanzu abin da yake ƙoƙarin faruwa shine duk, so afwan, abin da yake ƙoƙarin faruwa a nan shine wannan layukan da ka ja, difference ɗin da ke tsakanin nan da difference da ke tsakanin ainihin wannan, wannan shine inda kake buƙata ka gane.
So difference da ke tsakaninsu daga nan zuwa nan shine rise, divide by run ɗinka daga nan zuwa nan. An gane? So menene rise ɗin yanzu? Rise ɗin shine wa'innan lambobin inda wa'innan abubuwan suke, wa'innan layukan naka tsakaninsu shine rise ɗinka. So kenan meye lambar sama? Shida. Sai ka ce minus meye lamba ta ƙasa? Lamba ta ƙasa, kun ga layin ya taho ya haura huɗu amma bai kai biyar ba. So muna iya cewa 4.9 misali, divide by ainihin wato me run ɗinka? Kun ga run ɗinka ga shi nan wurin, daga nan zuwa nan. So sai ka duba wannan kai tsaye akan wace lamba yake. So muna iya cewa 2.2 misali, 2.2. Shi ma wannan kun ga ya haura ya kai tsakiyan tsakiya, sai mu ce 3.5. So sai mu yanzu wannan sai mu yi subtracting wannan daga nan, sai mu ce ainihin wato 3.5 minus 2.2. Idan da za mu amfani da calculator, sai mu ce 6 minus 4.9, shi zai baka 1.1. Kenan 1.1 divide by 3.5 minus 2.2, 1.3, 1.3. To wayannan yanzu wannan na saman shine rise ɗinka, wannan shine ainihin wato run ɗinka. To sai ka yi divide a tsakaninsu, sai ka ce 1.1 divide by 1.3, 0.846 is equal to 0.846 kilometer per hour. Kenan tafiyar da ya yi kenan a daidai minti ainihin wato da minti 3, ko kuma daidai minti 3 ya yi tafiyan ainihin wato, ko wai daidai awa 3 ya yi tafiyan ainihin wato 0.684 kilometer per hour. To wannan shine instantaneous speed. A nan wannan bidiyo zai ƙare insha Allah, sai kuma mu haɗu a bidiyo na gaba domin ci gaba da wannan darussa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.